A wannan bidiyon zan mana bayani ne akan wani abu mai matukar muhimmanci wanda zai amfani kowa da kowa. Da haka dan uwa, kai haƙuri ya kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe, domin na tabbata da insha Allah zai amfanar da kai. Zaka iya sharing ɗinsa domin amfani kada ya tsaya iyakanka. Da haka mu je nuna mana wannan wani abu ne. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon ne na kamar kullum Hamza Salis. A bidiyon nan zan mana bayani ne akan application mai matukar muhimmanci wanda ya kamata kowa ya ɗauko sa. Wannan ba wani application bane face application ɗin azkar, wanda zai taimaka maka ka ringa azkar kowane lokaci, misali da yamma, da safe, bayan sallah, lokacin bacci, kai tsaye ma idan kana kan social media, misali kan kana WhatsApp ko Facebook ko Instagram, wannan application din zai ringa kawo maka istighfari ko hailala da makamancin wannan. Na tabbata da wannan application din zai amfane ka a duniyar ka da lahira, musamman ma yanzu da watan Ramadan yake karatowa. Da haka na ce ya kamata na nuna muku shi. Amma kafin na nuna mana shi, kar ku manta ku danna wannan bidiyon alamar liking, domin hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa. Sannan kar ku manta ku sharing domin yan uwanku da yawa su ma su gani su amfana da wannan application din. Yau yan uwa, kamar yadda kuke kallo, yadda zaka ɗauko application din na hanya ce mai matuƙar sauƙi. Kai tsaye zaka zo gurin searching din Google ɗinka, sai ka zo ka rubuta Duniyar Na'ura kamar haka. Kana rubutawa kawai sai ka zo ka danna nan go, misali kai searching da yadda ya kamata. Bayan ka danna, kai tsaye zai zo maka nan kamar yadda kuke kallo, ga wannan shafin Duniyar Na'ura, sai ka danna shi. Bayan ka danna sai ka zo nan gurin searching, zai kawo maka wannan website din. Sai ka zo gurin searching kawai ka rubuta azkar kamar yadda kuke kallo. Ka rubuta az, kana rubuta kawai sai ka yi searching. To kana searching, wannan application din zai zo ma kamar yadda kuke kallo, gashi nan Azkarun Muslim. Kai tsaye zaka danna shi. Idan ka danna shi, za ga bayani ne sosai da yaren Hausa akan wannan application din. Sannan mutum idan yana da na iPhone, idan iPhone ce da shi, zai ga inda za a ce ga inda zaka ɗauko na iPhone. Idan na Android ne da shi da kai, normal shi ma za ka ga inda zaka ɗauko wannan application din. Dai duk wata waya ce da kai, Android ce ko iPhone, duka zaka samu damar ɗauko wannan application din cikin sauƙi da kwanciyar hankali kamar yadda bayan ka ɗauko shi a cikin wayar ka zai zo ma kamar yadda kuke kallo. Gashi nan akwai kaloli da yawa na azkar, amma ni wannan zan mana bayani akan sa. Kamar yadda kuke kallo, kana danna shi zai ɗanta tambaye ka wasu abubuwa, shikenan. To kamar yadda kuke kallo yanzu, kamar yadda kuke kallo, gashi nan ya kawo min salati ana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuke kallo, zaka iya saita waɗannan. To amma yanzu zaka iya zuwa, misali kamar yadda kuke kallo, gashi nan azkarul sabah ne nan, nan na sabah ne, nan na masa, na yamma, wannan na safe, wannan ga tasbih haka. Idan misali kana so kana yin tasbih, misali tsana danna ku gani, misali kana irgawa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, misali astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Bayan ka gama zaka iya yin canceling anan, amma shi kuma yana irga ma. Kun ga daga nan ƙasa, kun gani gashi nan ya sa majmu'u tasbihat, za ga adadin tasbihin da kai a cikin wannan application din. In astaghfirullah, in ma menene, gashi nan zai sa maka majmu'at din da kai. To daga nan wannan kenan. To amma yanzu misali idan ka zo nan zaɓi na biyun nan kamar yadda kuke kallo a nan ƙasa, kamar yadda kuke kallo, sai ka zo ka danna shi. To anan za ka ga duk abin da kake so wanda ya shafi azkar. Yanzu misali nan ga azkar sabah. Idan misali da safe ne, iya lokacin da kake so, misali bayan sallah asuba ko ƙarfe 6, 7, 8, zaka iya zuwa kai azkar na safe, ga na yamma, ga na azkar masjid, ga na azkarar istiqaz idan mutum ya tashi daga bacci, ga azkarin kwanciya bacci, ga azkarin bayan an idar da sallah. To da haka duk wannan azkar din da kake buƙata duk akwai su. Yanzu misali azkarin nan idan ka zo ka danna shi, gashi nan ga a'udhu billahi minash shaitanir rajim, gashi nan ya fara Allahu la ilaha illa huwa qul huwallahu. Duk addu'o'in da aka mata ka yi su duk za ka gansu a cikin wannan application din. Sannan bayan nan, kamar yadda kuke kallo, ga nan wajen nan gashi nan alamar tauraro. Idan ka danna shi zai kawo maka nan. Nan za ka iya zuwa ka sa wani azkar ko kuma ka sa wani salati wanda kake so wannan application din yana tunatar da kai lokaci bayan lokaci. Za ka zo ka danna nan, sai ka zo ka sa shi. Kuma za ka iya zuwa nan azkar tatbiq wanda suke cikin wannan application din. Misali ne yanzu kun ga na zaɓi alhamdulillah, astaghfirullah, na zaɓi astaghfirullah alazim. Zan iya zuwa na zaɓi wannan ma na danna shi nan. Idan lokaci yayi, sakanni ko bayan minti 1 za su na kawo min shi. Gashi nan astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh.
Ga su nan, istighfar da hailala da shahada da komai da mutum yake buƙata na zikiri. Wannan application din zai ringa tunatar da kai sa'i bayan sa'i. Kamar yadda ku gani, da na shigo application din da farko ya kawo man salatin Annabi. To kai ma duka zaka iya zuwa sa domin wayarka idan kana danna ta, wannan application din yana tunatar da kai a wannan lokacin da kake yin TikTok kake yi, ko kuma Facebook kake yi, ko Instagram, ko ma me kake yi, zaka yi amfani da wannan daman ka yi salati ko istighfari. Kaga zaka amfani da wannan lokacin. Da haka bayan wannan application din yana da abubuwa da yawa, idan ka zo ka duba shi na tabbata da zai burge. Ok yan uwa, kamar yadda ku gani a nan bidiyon namu zai da sa'aya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar liking, sannan ku yi sharing domin yan uwanku da yawa su gani su ma su amfana. Kuma kada ku manta ku faɗa mana ra'ayinku a gurin comment. Da wannan nake ce mana wassalamu.